Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Da farko dai, ita rayuwa kowane ɗan adam yakan samu nashi ƙaddarori. Duk wanda ya sani a Sokoto ya san ina na fito, mahaifina malami ne, mahaifiyata malama ce har yanzu. Kuma magana wadda za ta zo ba daɗi a gurin malami ko mahaifi ba daidai ba ne. So ina ganin abin da na yi, na yi kuskure, kuma na fahimci na yi kuskure, kuma na zo don in samu malam in ba shi haƙuri saboda.
A ƙarshe dai mawaƙi Soja Boy ya fito ya bawa Malam Aminu Daurawa haƙuri. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya dai wani bidiyo da yake yawo na Sheikh Aminu Daurawa wanda ya kira ga hukumar Hisba ta jihar Sokoto da su kama Soja Boy bisa abubuwan da yake a shafin sada zumunta na rungumar 'yan mata. Wannan bidiyo da Soja Boy yake a shafukan sada zumunta ya janyo cece-kuce da yawa, inda mutane da dama suke ganin cewa abin da Soja Boy ya yi ba daidai ba ne ba. Wannan dalili yana daga cikin dalilin da ya sa Sheikh Aminu Daurawa ya yi kira ga abokanan aikinsu na Sokoto, wato Hisba, da su yi ƙoƙarin kama Soja Boy. Wannan magana da Sheikh Daurawa ya yi na cewa a kama Soja Boy ta yi mai zafi, inda Soja Boy ya fito ya bayyana wasu kalamai akan Sheikh Aminu Daurawa na bayyana cewa shi ɗan ƙasa ne kuma dokar ƙasa ta ba shi damar ya yi duk abin da ya yi. Daga ƙarshe dai yaran malam da sauran al'ummar gari sun ji haushin irin maganganun da Soja Boy ya dinga faɗa. Wannan dalili ne sai ga shi daga ƙarshe dai Soja Boy ya fito ya ba da haƙuri tare da kira da malam ya yafe masa. Ya bayyana cewa shi ma iyayensa malamai ne kuma ba daidai ba ne ba abin da ya gane kuskure ne. Wannan dalilin ne ya kawo shi ya zo ya ba da haƙuri ga malam.
Da farko dai, ita rayuwa kowane ɗan adam yakan samu nashi ƙaddarori. Duk wanda ya sani a Sokoto ya san ina na fito, mahaifina malami ne, mahaifiyata malama ce har yanzu. Kuma magana wadda za ta zo ba daɗi a gurin malami ko mahaifi ba daidai ba ne. So ina ganin abin da na yi, na yi kuskure, kuma na fahimci na yi kuskure, kuma na zo don in samu malam in ba shi haƙuri, saboda an ce malamai magada annabawa. Sannan kuma ko ba komai na san darajar malamai, saboda ni almajiri ne. Na yi makarantar allo a Jega, makarantar Malam Ahmadu Kambari, shekara kusan 3, wanda mahaifina ma baka shiga primary school sai ka gama makaranta, sai ka sauke Alkur'ani. So duk yadda na tsinci rayuwata ta harkan kasuwanci ko wani abu, na fahimci ba daidai ba ne. Idan ma har malamin ko bai fahimce ni ba ko kuma ya so ya mun faɗa ni, na ji abun ya mun zafi, kamar yadda ka faɗa tun farko, da tun farko sai in ɗan biyo ta hanyar kuɗin, sai in zo in same shi in ba shi haƙuri, ko kuma in kawo ƙorafi in akwai kamar wata ɓatarwa da wasu suke mun, saboda akwai abubuwan da nake wa'anda ba kyau, na yarda haka. Amma at the same time kuma akwai wasu mutane da suke faɗin ra'ayinsu akan abin da suka fahimta. So abin da ya fi mun zafi, abin da ya fi mun zafi irin magana da na faɗa a gurin malam, wanda na yarda da hakan ba daidai ba ne, kuma na zo ina mai neman afuwa a gurin kamalan, ai haƙuri, kuma insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Sannan idan har akwai wani abu wanda nake neman guidance, ko kuma in ce a tsari ta hanya wadda za ta fi min sauƙi in kare mutuncin addini da kuma al'ada, insha Allah zan yi. Ina mai ba da haƙuri sosai, na gane kuskure na, na ga wa malami magana, kuma ina mai neman afuwarka insha Allah.
To jama'a, kun ji irin jawaban shi Malam Usman.
Wani kuma da wannan, yanzu akwai wata da ake tambayanta, menene ya fi damunki a rayuwa wanda kika yi nadama? Ta ce wallahi na taɓa yin fim ɗin tsiraici. Ta ce na tuba, na bari, na daina, na yi nadama, na janye, amma na san wani ya aje wannan abin. Ba ni nake ji ba, ‘ya'yana. Yanzu wata rana ɗana zai tafi makaranta, sai su faɗa da wani yaro a firamare. In suka yi faɗa da yaro na firamare, shi bai aikata abin ba. Na san babana ya sha zagi, babata ta sha zagi, ni na sha zagi, dangi na sha zagi, amma ɗan da za a haifa shi me yayi? Za su iya tafiya makaranta, wani yana da wannan bidiyon, sai ce kai da babarka
ta yi kaza.
Ga abin da ta yi. Ta yi wa Allah ya baka ɗan da watakila zai zama shine limamin garin. Ta yi wa Allah ya baka ɗan da zai zama ya fi kowa arziki.
To Allah ya baka ɗan da zai zo ya takara ya zama gwamna a Sokoto ko ya zama shugaba a Najeriya. Abin da za a aibanta shi da shi, ai babanka yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wannan sai ya sa dole ya sunkuyi da kai. Kaga ba shi yayi ba, amma wani yayi. Saboda wannan addinin namu wallahi shine jarin. In banda wannan addinin da sai mu ce mu zuwa mu duniya ma bai amfani ba. Mu ba daɗi muke ji ba, mu ba wuta gare mu, mu ba ruwa gare mu, mu arziki na har yanzu. Amma wannan addinin da Allah ya arzuta mu da shi sama da shekara 1000 a wannan ƙasar ake yin sa, to shine babban arzikin mu. Bisa duk abin da zai kare shi ko ya lalata shi ko ya sassauta shi ko ya ɓata shi, dole ne a matsayin mu da ku mu taru mu kishin al'ummar mu, mu kishin addinin, mu kishin ko ina ana ta ƙirƙira abubuwa na ci gaba. Matasa suna ta ƙirƙire-ƙirƙire na sana'o'i na abubuwa daban-daban. China sun yi nisa wajen ƙere-ƙere, India sun yi nisa wajen ƙere-ƙere. Amma mu kullum aka tashi nuna mu, ya nuna mu ba wando, a nuna mu ba riga, a nuna mu ba hula. Kullum ƙwallon kamar mun zama shine ba mu da wani talla. Kuma ba al'adar mu bace, ba addinin mu ba ne, ba.
Jama'a, na kira ne akan wasu maganganu guda biyu. Akan wannan bidiyon na interview nawa da yake yawo wanda yake causing high tension. Dan Allah dan Annabi mutane, na farko ina son ku yi haƙuri. Na farko kenan. Na biyu, ina son dan Allah ku yi min adalci, ku je ku kalli interview ɗin nan yanda aka dora ta. Abin da kuka kalla editing ne. Magana nake farawa kafin in kai ƙarshe sai a datse a dora wani abun daban. Idan kuka je kuka kalli interview din, za ku ga ta sha bamban da kan abin da duk kuka kalla. Dan Allah. So ina ba da haƙuri akan tashar da ke faruwa a gida ma can a Sokoto, gidan Igwe unguwanmu. Na ji an ci abin yana kusan ƙoƙarin ai fada. Dan Allah ku yi haƙuri. Ku wanda kuka ji an yi muku ba daidai ba, ku yi haƙuri. Ku wanda kuke ganin kamar na yi daidai ko kuma kuke magoya bayana, kuma ku yi haƙuri. Abu na farko da zan yi magana akai shine magana ta farko ta cewa na fi ƙarfin kamu. Jama'a, ban fi ƙarfin kamu ba. Ni dan ƙasa ne. Gwamna ya laifi an kama shi, shugaban ƙasa ya laifi an kama shi. Balantana ni, house member, senator duk sun yi laifi an kama su. Balantana ni wanda ba kowa ba. Abin da nake nufi shine dokan ƙasa ta bani dama in yi waƙa, in yi fim a yanda nake dorawa. Kundin tsari na mulkin ƙasa ya bani dama in yi wannan, amma ba wanda ya fi ƙarfin kamu a ƙasar nan. Saboda haka kada Allah ku yi haƙuri da wannan. Na farko kenan. Na biyu, inda nake cewa na fika kuɗi, na fika alfarma, na fika sanin mutane, ba da Malam Daurawa nake ba. Ba da Malam Daurawa nake ba. Ina son ku fahimci wannan. Kuɗi wani abu ne wanda yake a ɓoye. Wani lokaci wanda ma ake kallon yana da kuɗi bai da shi, packaging ne. Wanda ake kallon bai da kuɗi shi ya fi shi. Ku je ku duba ku gani, kuma mafi yawancin masu kuɗin duniya za ku gansu da wata singlet da wata riga ko da wani ɗan short. Waɗanda ba su da kuɗi za ku suna sa sarƙa, suna me, suna waye, suna dan aga kamar suna da kuɗi. Su kuɗi rufin asiri ne, Allah ne san waye fa. Ni ban ma da kuɗi, kawai rufin asiri nake da shi na cin abinci. Kun gane? Sai abu na uku, Malam Daurawa, ba rashin kunya nake maka ba, da kai da mabiyanka ku yi haƙuri. Magana ce kai wacce ba ta yi min daɗi ba, ni kuma nake ƙoƙari a matsayina na ɗan ƙasa kamar yadda kake ɗan ƙasa. A tsari na mulki na ƙasa babu inda ya ce malami na da fifiko akan wanda yake ba malami ba, ko kuma malami yana da fifiko akan wanda yake ba musulmi ba. In yanzu aka ce wannan babban malami ne, wannan kirista ne, idan suka zo aka samu malami da zalunci ko kuma da cin zarafi, kotu za ta hukuntar da malamin nan akan wanda ba ma musulmi ba ne. Saboda haka magana kai akai na wadda ban ji daɗi ba, wadda kuma kai ma ka san ba daidai bace, ka ce wai a kama ni, a gurfanar da ni a gaban kotu, a hukunta ni akan tsari na immoral. Immoral kuke kallon Indian film a cikin gidanku, wanda ƙarya ne a kalli film na India ya yi ɗauki minti 5 ba tare da an ga cibiyar mace a fili ba? Wannan bai zama immoral ba sai nawa? Ba daidai ba ne, ba amin adalci ba. Saboda haka kuma idan kuka duba za ku ga akwai malamai da dama da ba sa irin wannan abubuwan. Kaga a wannan dokta dan gidan Shagumi baya irin wannan abun, baya kiran mutane haka kawai ka je zage mutum ko da kwadin iska ne. Dr. Makari na Abuja baya irin wannan, ya kira mutum ya zage shi ko da kwadin iska ne. Bin Usman baya kira mutum ya zage shi ko da kwadin iska ne. Dr. Pantami, ko in ce Professor Pantami, baya kira mutum ya zage shi ko da kwadin iska ne. To su ba malamai ba ne? Shine nake faɗa cewa mutum in zai yi nasiha a matsayinsa na malami, sai ka kira mutum ka masa nasiha. In kuma abin nashi ya wuce gona da iri, sai ku ga hukuma ku ce ga abin da yake. In dai abin da ya saba doka, dole a kira shi ko a mai magana ko a hukunta shi. Amma abin da nake na san bai saba doka ba. Waƙa da fim da nake bata saba doka ba. Amma in na yi abin da ya saba doka, ba ni ba ko wanda ya fi ni, za a hukunta ni, za a kama ni, kuma za a mun abin da ya dace akan tsari na mulki. Saboda haka da Allah jama'a ku yi haƙuri. Ni ba ina yi ba ne dan in zagi wani, bana zagin malamai. Babana malami ne, yayana malami ne, yayata mace malama ce, mahaifiyar ta haife ni malama ce. Duk gidanmu kowa malami ne. Duk wanda ya sani kuma za ku ga ba ku wannan labarin, duk wanda ya sani zai ce ga muku cewa gidanmu gidan malamai ne. Ba na zagin malamai, amma na san da cewa kundin tsari na ƙasa ya bani haƙƙina, ya ba wa malami, ya ba wa krista, ya ba wa yaro, ya ba wa babba. Saboda haka dan kana malami ba daidai ba ne ka hau mumbari kana zagin mutane, bai kamata ba. Idan har nasiha kake son ka yi, ka nemi mutumin nan ka masa nasiha. Haka tsari yake na addini, haka tsari yake na kundin ƙasa. Ko a tsari na addini babu inda aka ce malami ya sa riga ya je dinga kira mutane na musu yana cin zarafin su, ba daidai ba ne. So shine ne ya kira akai. Amma da kai da ɗaliban naka in kun ji ba daɗi ku yi haƙuri. Amma dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san zai mun nasiha, in yana da number na ya kira ni, in bai da number na ya bincike.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.